Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi, barkamu da sake saduwa a wani sabon shirin Da Dumi-Dumi, shiri da kan zo muku daga gidan talabijin na Tozali, a Tozali TV, idan mu a ko ina, idan ku a ko ina. Sunana Muhammad Iskil Abdullahi. Kamar yadda aka sani, shirin na daga wato Da Dumi-Dumi yakan dubi batutuwa masu muhimmanci ƙwarai da gaske. Mukan dubi batutuwa na siyasa, dimokuraɗiyya, tattalin arziki, batun tsaro, batun ilimi da sauran al'amura baki ɗaya. Yau 12 ga watan Yuni rana ce da aka ware ta da ake ce mata ranar dimokuraɗiyya, wato Democracy Day. Shine za mu duba a yau. Democracy Day ɗin ya samo asali ne tun daga wato zaɓe da aka yi 1993 wanda ake ce ma June 12, wanda marigayi MKO Abiola shine wato yi wannan takara, kuma shine ake ga ya lashe zaɓen ma, duk da cewa ba a gama sakin ƙuri'u ba aka soke zaɓen lokacin shugaba Ibrahim Badamasi Babangida. Tun daga wannan lokaci June 12 ɗin nan aka fara wato hatsaniya, aka fara rigingimu saboda soke zaɓen, wanda ya sa an samu ƙungiyoyi daban-daban, wato yawancinsu daga ɓangaren Yarbawa inda shi Abiola ya fito, inda suke rajin dawo da wannan rana ta wato ranar June 12 da sauransu. To shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a lokacin yana shugaban ƙasa 1900 wato shekarar 2018 sai ya canza ranar dimokuraɗiyya. Da ana yin ta ranar wato 29 ga watan Mayu, ranar da aiki shugaba ke canza, wato shugabanci ke canza hannu da sabo da tsoho. Sai shugaba Buhari ya ce a'a, yanzu shi an canza a gwamnatance, Democracy Day ta tashi daga 29 ga watan Mayu ta koma 12 ga watan Yuni domin a ƙarfafi da girmama June 12. Rana ce mai muhimmanci a Najeriya ƙwarai da gaske. Kamar yadda aka sani, a sauran abubuwan da suka faru, ta bakin Turawa suka ce "The rest is history", sauran kawai tarihi ne. To don haka muka gayyato waɗansu bayin Allah wanda za mu tattauna da su a ɗakin mu na yaɗa shirye-shirye. Bayan Allah ne wanda za mu tattauna da su akan wannan rana da kuma mahimmancinta a wannan yanki na Abuja da Najeriya. Abuja ita ce a cibiyar Najeriya, domin ita ce tsakiyar Najeriya, kuma ita ce babban birnin a Najeriya. To don haka 'yan asalin Abuja ne, kuma za mu je abubuwan suke. Akwai Injiniya Shitu Usman Cidawa, shine coordinator na haɗakar ƙungiyoyi daban-daban 'yan asalin wato wannan yanki na Abuja. Honorable injiniya, barka da wannan lokacin. Akwai Honorable Hashim Sa'id an gama, shi sakataren jam'iyyar APC ne na wato yankin Abuja. Muna maka lale marhaban.
Godiya nake.
To bari in ɗauko bayanan nan da yau ranar dimokuraɗiyya rana ce mai muhimmanci. Bari in fara da Honorable Hashim Sa'id an gama. Ku tunda sakataren jam'iyya ne kai, mutane ne ku masu harka ta siyasa. Ya kuke kallon wannan rana ne?
Eh to, kaman yau dai ita ce rana da aka tsayar da ita a matsayin rana ta demokaradiyya. But rana ne kuma ta farin ciki, rana ne kuma ranar da 'yan siyasa suke bukukuwa, suke nuna jin daɗi, suke nuna nishaɗi. Waɗanda ba a masu daidai ba, rana ne a rana ta ya kamata su fito su gaya wa 'yan siyasa abin da ya zamanta bukatunsu.
Wato abun biyu ne.
Abun biyu ne.
Ga murna.
Akwai da suke murna, akwai kuma wanda ba murna suke yi ba. Saboda ita haka siyasan ta gada.
Haka ta gada.
Akwai wanda ake wa daidai, akwai kuma wanda ba a daidai. To mu kama Abuja za mu ce kusan ba daidai ake mana ba.
Ah, to kuna ɗaya ɓangaren kenan.
Ba ma cikin wannan ɓangaren sosai, amma dole ne mu nuna ƙorafinmu.
Eh, wannan gaskiya, wannan daidai ne.
Cewa yawa yanzu in ka ga FCT a siyasance, ya kamata ce mu ne muka ɗauki wannan Democracy Day a kanmu muka ije. Mu ya kamata, tunda nan shugaban kasa yake, nan minista yake, nan Sanatoci, kowa da ka sani da aka zaɓe shi a siyasance, a bancin governor da House of Assembly, duk sauran federal appointment a nan suke.
nan mataimakin shi. Gaskiya ne.
To ya kamata ce mu ɗin nan muka zamanto ainihin waɗanda za mu masu gwaninta. Kuma me in ta kawo rana irin a rana ta yau, ya kamata ce mu ne mu ɗauki wannan hidima mu sa kanmu.
Sa kanku.
To sai kasance cewa mu ba a mana dube da irin wannan idon rahama.
Idon rahama. To bari, na ji daɗin wannan magana taka da kai magana cewa ita dimokuraɗiyya duk yadda take da daɗi, akwai wanda ke murna, akwai wanda baya murna. A matsayin ku na asalin 'yan Abuja, menene kuke kallo da ba daidai ba? A mu ɗauki Abuja A matsayin ta na Abuja?
To, abubuwa da yawa.
To.
Idan aka ce yau duk lokacin da aka yi zaɓe na shugaban kasa, na farko za a duba kowace jihar a bata minista.
A bata minista.
Kowace jihar a bata board appointment. Kowace jihar a yi mata appointment da ake kira federal appointment. To amma ya zo kan Abuja, za ka ga waɗansu ƙalilan sun danna abu.
To ai ku ba jiha ba ce.
Abin da ya sa, to idan haka ce mu ba jihar ba, a cikin kundin tsarin Najeriya ta ce a yi mana ko kuwa a kasan Hausan ba daidai ba.
tsarin mulkin Najeriya. Amma yau ina jin ka, eh.
A treating namu yanda ake treating sauran a ɗauke mu yanda aka ɗauki sauran jihohi.
A ɗauke ku yadda aka ɗaukan In ji kundin tsarin mulkin Najeriya.
In ji constitution ɗin kundin tsarin mulkin Najeriya. So idan ma misali za a iya ce idan ba za su iya ba mu wannan daman sosai ba, in ana ba ma state guda biyu ko uku, mu ma a dubi ma ba mu ƙwaya ɗaya. Ba mu ce muna neman da yawa ba, saboda yanzu sun ɗauke shi Abuja gida ne wanda kowa zai iya zama ciki, kuma kowa zai iya kowa ma mai a ciki.
Na kowa ne.
To ma sun manta cewa kamun su a kawo Abuja nan garin akwai wanda suke shi.
Akwai masu ita.
Akwai masu ita. Na yadda ke Lagos, ai lokacin da federal take Lagos, akwai federal capital a gurin, kuma state ɗinsu tana nan.
Akwai masu ita.
Me yasa namu ɗin? Abin da muke nema kenan kawai. Idan aka ba mu daman nan, mu ma muna da abin da za mu iya ba da namu gudumawan a harkan mulkin Najeriya. Muna da abubuwa da yawa da za mu iya a matsayinmu na 'yan kasan Abuja.
Na bari in koma ruwan Injiniya Shitu Usman. Injiniya, kaji batun Honorable Hashim, ya ce yau rana ce tsaka tsaka tsaki, baya son ma dai ya ce kawai ba ranar farin ciki ba ne a wurin su, amma dai ba ranar jin daɗi ba ne su suna kallo a wurin ku. Na san akwai lokacin da batun jiha, Abuja jiha, ya taso lokacin zaɓen Bola Ahmed Tinubu. Ka tuna ya aka yi abin?
Ok, to alhamdulillah, kamar yadda shi Honorable ya jawabi akan demokradiyya yau da ake celebrate, akwai wanda suke farin ciki, akwai wanda ba sa cikin farin ciki. To alhamdulillah, kamar mu yan Abuja, za mu ce a kulle yaumi muna cikin gwagwarmaya.
Kuna cikin gwagwarmaya.
Kuma kamar yadda kai tambaya, zan dan ƙara haske. Shi wannan democracy da yadda ta samo asali daga wannan 1991. Akwai ababe da suka faru Abuja na tarihi da ba za a manta ba. Zuwan Abuja nan, after one year da ta cika, ita kundin tsarin mulki da ta ba da inci, kamar act kenan da ta yi establishing Abuja a shekara ta dubu ɗaya da casa'in da saba'in da 976.
Tara. Da shida na.
A lokacin da aka kafa Abuja, wato sojoji ne wanda ba demokradiyya ba ne. To da aka zo wannan 1991 to 1992, Babangida a lokacin yana shugaban ƙasar Najeriya, sai ce to yana son Abuja samu mayoral council. Wannan area council da muke da su yanzu zama kamar su ne deputy mayoral council. Aka haɗa zaɓe da aka yi Abuja. An yi zaɓe na farko har aka fita da 'yan takarar gwanaye kenan da za su tsaya kowace jam'iyya kamar NRC, SDP da sauransu. Aka zo wannan zaɓen aka ɗan samu matsala, aka yi aka kashe wannan zaɓen. That is May 1992. Tun da aka kashe wannan zaɓen har yau Abuja bata ƙara samun wata zaɓe da za ta fita da gwanaye a ce gashi suna da wannan mayoral council ɗin ba. Sai aka shigo demokradiyya. Ka gan kenan mu ba za mu manta da wannan 19 abun nan June 12 ɗin ba. To daga wannan lokacin da aka fara har ya zo mulkin shi Tinubu, Constitution na Nigeria, section 299 na Nigeria stated clear, Abuja should be treated as one of the states.
Abuja ya kamata a ɗauke ta kamar kowace jiha ce a Najeriya.
A lokacin da aka shigar da Tinubu a wannan kotu, Supreme Court kenan, wato kotun koli na ƙasa gaba ɗaya. Sai ta yi wannan hukunci akan Abuja ba wata special state ba ne da mutane za su kalle ta da wata fuska da za a ce a sai tana da wayansu kamar irin menene, kamar feature da mutane za su consider kamar a ba shugaban kasa wannan ɗin shi. A haka Tinubu muna mishi godiya a kulle yaumi, because shine shugaban ƙasar Najeriya na farko da ya fara jin kukanmu, ya ba mu Minista a matsayinmu na 'yan kasan Abuja, wanda ya ba Honorable Zephaniah Jisalo, yanzu shine ministan da yake wakilcin a that Federal Executive Council. To wannan
To ai ko babu komai, a lokacin da yake kotu kuma Abuja ta yi mishi rana. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya.
Tunda ai Abuja aka kalla aka ce mata ita ma a ɗauke ta kamar jiha, shi yasa ya samu nasara a kotu. Shi ne ce kaga kun mishi rana, shi yasa ya ba ku gida.
So sai ya mishi Kuma wayannan ababen ababe ne da constitution ta riga ta nuna haka.
Ba mamaki. Tana da.
To abin da zai tayar ma da hankali, malamu, shine mu yan Abuja a kulli yaumi in za a yi abun demokradiyya, wallahi sai mun fito mun yi faɗa, mun yi gwagwarmaya, mun yi protest ake ce.
Zanga-zanga.
Zanga-zanga.
Zanga-zanga kamun a bamu wannan abun. Akwai abun da ya faru kwanan nan da aka ba da, aka nada na abu na NCDC, that is North Central Development Commission, inda aka ce yan Abuja kowace jiha da take ƙarƙashin Middle Belt Central kenan, North Central, ta kawo ɗan kasa guda ɗaya.
North Central Development
Namu ba haka ba, an ji an fito da wani mutum daban aka bashi. Sai da muka sake zanga-zanga. Akwai commissioner Public Complaint Commission lokacin da aka bayar. Shi yasa muka ce mu mun gode wannan shugaban kasa, because duk lokacin da an mana ba daidai ba, mun san ba shi ba ne yake yi. Kamar yadda shi honorable ya ce, akwai wanda suke makarkashe irin ba sa son yan Abuja su samu wannan incin. Duk lokacin da muka yi kuka, da minista da shugaban kasa wallahi suna jin mu. A lokacin da aka yi na Public Complaint Commission, with immediate effect ya ce a ji a canja wannan abu. Minista ya kira shi, aka yi magana, aka mayar mana da shi. Ga shi ma wannan, which kuma yanzu muna ta tattaunawa da su, sun ce in Allah ya yarda za su gyara wannan abu. Kaga mu dai demokradiya har yanzu mu yi Abuja, a matsayin mu da ya kamata mu ci romon demokradiya, har yanzu ban fara cin.
A kun fara tunda an ba ku minista yanzu.
To sai an yi zanga-zanga da zanga-zanga. Abin da ya naka ne fa, sai ka yi zanga-zanga kai kamin a baka.
Abin da nake cewa, da ba a taɓa ministan ba, yanzu an ba da, kaga an fara kama hanya. Bari da wurin Honorable Hashim Sa'id an gama. Ka fara maganar kamar da Honorable Engineer ya ci gaba, ya maganar canjin dokoki, waɗansu suna ganin sai akwai reforms, abin da ake ce ma reform, wato garan bawul ga tsarurruka, shine zai taimaki wato Abuja. Akwai maganar nan ko ya kuke kallonta?
Eh to, akwai magana. Kamar mu yan Abuja, muna neman haɗin kan yan Arewa. Yau in ka duba a arewacin Najeriya, mu ne kashi 70 a majalisa. So mu ɗinnan muna ganin cewa mu ma yan arewan ne, wanda idan akwai abin da ya shafe mu Abuja, ya kamata ce ɗaya biyu su sa baki su yi mana yaƙin ba tare da sai mun neme su ba. So idan ba a samu wannan goyon baya ba, to duk abin da aka kawo tsarin da ya shafi Abuja, to za ka ga lokacin da aka samu gatari an daddasa ta, an fitar da ta, za ga an yi ta a gefe. Amma yau da a ce daga farko lokacin da ake tura wannan kwarafan ko kukan na Abuja, by now na tabbata cewa inda suna rufe mana baya ko kuwa sun goyi mana baya kan wannan tafiyar, mun san cewa da by now mun samu wannan matsayi na kanmu. To ba mu san tunaninsu ba. To amma mu muna roko muke yi cewa su sa baki cikin wannan al'amuran wurin gyara dokokin tsarin mulkin Najeriya da ake yi yanzu.
yan Arewa
Ba tsarin ba ne, ba gyaran ba ne, ya zai yi mu amfana shine damuwar mu. To amfanin kuwa shine idan sun taimaka sun sa hannu. Mu sanata fa guda ɗaya muke da shi fa Abuja nan.
Sanata guda ɗaya.
Sanata ƙwaya ɗaya ne.
Majalisa.
Dan majalisa, yan majalisan guda biyu. Unlike other states, sanatoci guda uku ne, yan majalisan kuwa sai an ƙirga. To kaga ka babanci local government guda shida.
Area council.
Area council ma, ba ma local government ba.
Area council.
So ka duba irin numbers of mutane da muke da su a ɗan matsalin yan ƙasa da wayanda kuma suka zo suke mazaunin a Abuja. Yanzu mun zamanto
Sanata Kingibe ita yar asalin nan ne ko ya abin yake?
Ba yar asalin nan bace, maman ta yi siyasa a nan. Ka gane? To ka san shi siyasan tana iya kifewa ta fada ma wanda bai tunanin zai abin nan ba.
Wato ita ba asalin yan nan bace.
Ba asalin ba Har da House of Rep ba ɗan kasa bane.
ba kasa Abu bace.
House of Rep na arewacin Abuja. Amma wallahi abin da yaron da ke yi, Allah kawai zai saka mai. Yaron na ƙoƙari.
Yana ƙoƙari ko?
Iya ƙoƙari da ka sani.
To ita Kingibe fa?
Yana da kishi. To ita ma a nata ɓangaren tana ƙoƙari. Ba zan kushe ta in ce ba ta yi ba. Amma wanda ya yi ka fifita ko wanda za a ce in aka ce ɗaya biyu za a ce a kwanci ya fi. To amma in da aka ce maganan yan majalisa ne ba sanata ba, gaskiya yaron na ƙoƙari.
Kuma yana da kishin 'yan kasa. Duk abin da zai zaka ga yana bibiya.
Duk da shi ba ɗan ƙasa ba ne.
Duk da shi ba ɗan ƙasa ba ne. To idan ce mun samu 'yan ƙasa kamar biyu ko uku a majalisa wanda suke ƙoƙarin su tura wannan damuwoyin da suke damun 'yan ƙasa, ai da bai na kaga an samu an ci magana ba.
To Maganan wato sake garan bawul ɗin nan, kana ganin zai taimaka ma Abuja FCT aka sake duba dokoki domin a tabbatar da waɗansu abubuwa, kamar a tabbatar da cewa tun da dai an ce Abuja nan ya kamata a ɗauke ta kamar Kano da Kaduna da Lagos da Ekiti da Borno, in aka tabbatar da haka, kana ga akwai cigaba da za a samu?
Idan za a mana wannan adalci, a ɗauke mu yanda sauran kasa jihohin suke, wallahi za mu samu amfana. To matsalan guda ɗin ke nake gaya ma, su wayanda za su iya ce to wayannan fa akwai da wanda suke yi, ko ba gaskiya ba? Akwai wanda da za ka gansu sun zauna sun yi magana akan yanzu ma kwanaki da ya wuce na ga Arewa Consultative Forum.
To ƙungiyar Tuntuɓa ta Arewa.
Su ma sun yi ƙorafi akan wannan abu, sun yi ƙorafi. To kaga kuwa mun fara samun abin da muke so kenan.
Kun fara samun abin da kuke
To muna wannan roko ne cewa idan aka zo tsarin, a tabbatar da cewa mu yan FCT an dube mu da idon rahama, saboda mu ma mu ji daɗin mulkin ƙasan kamar yadda sauran jihohin suke ji. Mu zabi sanata, mu zabi yan majalisa House of Rep, mu zabi kuma yan majalisan me ake kira House of Assemblies member. Kaga za mu sake samu Additional chair local government, mu sake samu additional constituency.
ƙananan hukumomi.
Kaga wannan kuma zai taimake mu.
Da yake injiniya shi injiniya ne, akwai batun rushe-rushe da ake yi a yankunan nan naku, ya abin yake?
Maganar rushe-rushe, ina jin magana ce da take damun Abuja because of kullum ake magana kan master plan. To ita Abuja, kamar inda na fara jawabi da zan ce Abuja, daga tsarin kundin da ya kafa Abuja, muna da abin da muke ce FCC, that is Federal Capital City, da kuma FCS, Federal Capital State. Wannan ita ce tsari da Abuja take ciki. To ganin lokacin da aka ce yan Abuja, tun da aka kafa ita Abuja, kamar yadda aka ce akwai asalin yan mazaunin Abuja, gwamnati ta ce ok, bari mu duba, za mu yi evacuation ne ko za mu yi kamar integration?
Za mu kwashe su ne gaba ɗaya mu kai su gefe, ko kuma za mu haɗa su a cikin tafiyan mu ne?
Masha Allah. To lokacin mulkin Obasanjo na soja kenan. Sai aka ba da wannan lokacin, aka zo aka yi remuneration, aka yi ƙirga kai da kai da gidaje da gonaki, sai aka gani kuɗin lokacin was, I think, about $2.8 billion. Gwamnatin Najeriya ba ta da wannan kuɗin. Sai gwamnati ta ce to tunda abun haka ne, bari mu zauna sai mu duba integration option da suka ɗauka kenan. Daga lokacin kaga master plan ɗin Abuja ta canja. Tun da daman intention ɗin da aka kafa ta shine a tura su gefe ɗaya. Kuma ina son gaya ma, babu inda aka taɓa ma 'yan Abuja compensation, ba a taɓa yi ba.
Ban gane ba.
Ba a taɓa compensation ba. Babu wanda zai ce maka an taɓa ma 'yan Abuja compensation.
Kana nufin kana za mu fahimce ka don masu kallo su fahimce ka, injiniya. Kana nufin a 'yan Abuja Gwarawa su ne ke zaune a Kucigoro, sai gwamnati ta zo ta ce to yanzu wannan Kucigoro za mu faɗaɗa wuri, kawai cewa take ku tashi ku tafi?
Yawwa, abin da nake nufi shine kwanakin nan zaka ga an hito cikin gidan talabijin da jarida ana ce ai an biya 'yan Abuja musu kaza.
Abin da ake yi.
Kamar zan zo amsan tambaya, abin da ya faru shine a lokacin da Abuja za ta tashi, kamar Gwandari suna da shi wato mai girma Alhaji Ɗanladi, lokacin shine deputy governor na Plateau State. Muna da Niger State, su Kuye da sauransu. To based on siyasa na demokradiyya, ana ganin idan ina Plateau sai aka zo aka yanke mutane na aka ce sun an mai da su Abuja. Kagan kenan ba shi da ƙarfin siyasa a Plateau. Shi yasa ya zo ya no irin individual wannan ne, kamar mutum ne ya zo ne ya ce, "Ah, idan na bar mutane na fa nan zan samu matsala. So ku yi haƙuri ku biyo ni mu je." Haka aka yi, aka samu irin su Sabon Karo, Sabon Yaya, Sabon wannan, Sabon Ƙarshe da sauransu. Shi ma Wuse the same thing haka aka samu. Kagan ba biya aka yi ba. To da aka zo ya kamata a ce an sake zauna a duba wannan master plan ɗin based on arrangement na FCC wanda yake kilomita 2,000 da kuma kilomita 6,000 na FCS, sai a sake a duba wace sare-sare ya kamata a zauna a samu detailed framework a yi bayan To sai aka ci gaba da development.
Cikakken bayani.
Kuma idan ka duba Abuja daga alif ta 2010 zuwa yau, development na Abuja is geometrical. Sai abun ya zo ya cimma mazaune 'yan ƙasa da kuma wanda suka shigo Abuja su ma kamar resident ɗin kenan da suke zauna, because a lot of residents suna nan. Sai gwamnati ta fara ya za a yi, ake fara demolition. To demolition ɗin nan da aka yi, gwamnatin baya banda El Rufai sai Wike, babu wanda ya taba kula da 'yan Abuja kamar El Rufai da Wike. Kawai za a zo ne wanda zai demolition ɗin shi, wani ma ya je kawai ɗan wani abu kawai a ce an tura mutane, shikenan a biya su ma ba a biyan gini, ice ake biya. To ka gan ko shi kuma act ɗin da ta kafa Abuja 1976, 4th February, schedule 6 na wannan act ya ce kamun ka rushe gini ko ka tayar da mutum, sai ka zauna da shi kun yi magana, a zo da masana kamar harkan fannin valuers kenan.
Masu ƙididdige a kuɗi.
Yawwa, su yi ƙirga a ce wannan ƙasan nawa ne, icen nan nawa ne, gidan shi nawa ne, kamun a biya shi. Da duk wannan ba a yi. El Rufai ne ya mana wannan, sai shi kuma Wike da yake wanda ba dan arewa ba ne, abun takeici, shi yake mana wannan abu yanzu.
Injiniya.
Rushe-rushen yana damun mu sosai, amma ana nan ana tattaunawa a duba inda za a samu direction.
Injiniya Shitu, ba ni da nake tare da kai ba, da ni kaina ka ƙara rikitar da ni, balle ko masu kallo. Yanzu ka ce ba a biya, amma kuma sai ka ce a ana biyan itace, ko kuma ka ce ana biyan kaza. Ka ɗan ƙara bayani don masu kallo su fahimta. Idan aka zo gwamnati za ta tashi waɗanda suke wuri, kamar a ce yanzu da Guzafe za a je, Guzafe da daji ne, yanzu Asokoro ta yawa, za a buɗa ta, za a tashi ainihin waɗanda suke wurin. Me ake musu?
Abin da ake da yanzu ka zaga ko inda muke zaune nan gidan talabishin ɗin ku, za ga mutanen mu da yanda suke suna kafa itace. Dalilin kafa wannan itace shine gwamnati ba su kula da komai sai wannan ice. Ake ce mishi economic tree, ko mango ko cashew ko wani abu da muka abu na haka. Amma ba a duba gida ko filinka na gona ko wani abu. Which muhimmin abun, akwai abun da ake ce World Indigenous Day. Watan Agusta, 9 ga watan Agusta za a yi wannan abu. United Nations ta zauna ta ce yan kasa wanda suke mazaunin kasa, kamar yadda ake a Canada, Switzerland, China da sauran wurare, ana duba ne value based on value na filinsu da gidajensu. Namu ba haka. Sai yanzu da aka zo aka zauna aka ce to a sake duba wannan act ɗin so da ya integrate na maganan value na fili kuma based on current economic abin nan status.
yanda Farashin yanzu.
Amma da zan gaya maka, za a iya tayar da mutane a garin nan gaba ɗaya. Kamar yanzu a ce, in ba da misali, kamar a ce Gishi, to kuɗin su da an ka je ka buga lissafin kwata-kwata ba ta kai miliyan 10 ba.
Kuma an tashe
Abin da ake biya ba ta kai abin da ma in ka tayar da mutum ya je wani waje zai samu filin noma balle samu. Kuma wannan abun challenge ne sosai ga Najeriya gaba ɗaya. Because idan yanzu mu yan Abuja, mazaunin Abuja da wanda suke tare da mu, akwai talakawa a cikinmu da suke aiki ma gwamnati. Yau babu gona, babu yanda mutane za su je su yi noma. To kaga wannan food security is very challenging issue. Shi yasa su United Nations suke duba kan cewa wannan shekaran da za a yi World Indigenous Day, abin da ake mata lakabi da kulawa da abinci a filin indigenous people.
A wurin 'yan ƙasa.
Yan kasa.
Na.
These are some of
To alhamdulillah, kafin mu tafi wurin rabin lokaci, bari kuma wurin Honorable Hashim. Honorable Hashim, ban san ko akwai abin da zaka ƙara game da rushe-rushen nan ba. In babu, za mu tafi dangantakar ku da minista, domin na ji Injiniya Shitu ya ce Nasiru El Rufa'i yana minista da Nyesom Wike ne kawai suka ɗan yi compensation da sauransu, su ma ɗin ba yadda kila ba yadda ya kamata ba. Ban san ko akwai abin za a ƙara ba kafin mu je dangantakan ku da minista na yanzu, da kuma ba shi kan bishi ministan shi kaɗai ba, dangantakan ku da ainihin ma'aikatar birnin tarayya FCT.
Ya, kaga wato abin da ya zamanto mana abu ne wanda yana ci mana tuwo a ƙwarya. A ce yau shekaranka 30, 40, 50 kana zaune a wuri. A ce wata rana kawai wani ya zo ya ce maka wai fa nan fa an ba shi allocation. The next thing sai dai ku zauna ya compensate naka. To magana da shi injiniya ke faɗi yanzu shine compensation nan da ake ba a duba value na wannan currency da ake ciki a yanzu.
Ƙasa.
A duba meye ka gina.
In za ka gina irin wannan, me zai baka? Ka fahimce ni? Ku nawa ne a gidan? Gidajen guda nawa ne? Ba a duba wannan. Da walitin shine a duba ina ƙofar gidanka akwai 'yan itatuwa, a ce akwai itatuwa guda biyu. Idan kuma gona ne, sai a je gonanka a duba itatuwan da ka kafa, a ƙirga abin da za a iya baka kenan. To kaga kuwa yau in ka hada da value na abin da da kai ginin, kila lokacin ana maganar naira ko sile ko sisi ne.
Haka.
Ko ba haka bane? So za a iya yiwu cewa naira 10 ko naira 20 ko naira 30 ka gina gidan. Yanzu naira 30 shine miliyan 30 yanzu. Ka ga fahimci abin da nake nufi? So Na ana zaune kawai wata rana ka zo kawai ka ce an ba kawo allocation, an ci maka wannan gidan wai an riga an allocate, an ba mu wani.
Na fahimta. Kawai.
To kaga abin da ke ce mana tuwo a Inda gwamnati ne, mun san cewa idan gwamnati ta kawo cin gaba, ko gidan waye ne, in fact ko masallaci ne, za a iya rusawa.
Gaskiya ne. Kwarai kwa da gaske.
Idan abin cin gaba ne. So haka zalika idan wani cin gaba ya zo ya fada gidanka, wannan ba shakka fada ga abin cin gaba ne, to ga shi fa, ga inda za mu ɗauke ka mu da kai wuri kaza. Kuma ga inda to ba provisions na waɗanda za aka ce an rusa musu gida, balle a ce a sun tashi sun samu gunda za su iya zama su ci gaba da rayuwarsu. To kaga abin da muke samun matsala kai kenan. To kamar yadda ya ce, ministan El-Rufai da wannan FCT minister Wike yanzu sun ba da wannan ƙofa na a duba abin da ake yi. In ma za a samu wannan rusau, sai a duba me ya kamata a biya su. Shi yasa an ka duba rusau yana da ɗan sauƙi fiye da da. Ko ba haka ba? Saboda kamun ka ɗauki tractor ka zo ƙofar gidan mutum ka ce za ka rusa, kai kanka ma ko ba imani za ka yi tunanin, kai, mutumin nan fa da dukiya ya yi amfani nan, kuma na rusa mai nan fa ina za shi?
Haka.
Wani lokacin kuma za ka ga da gangar ake yi. Mutum ya san cewa nan siwe ne, sai ya zo ya ɗauki gidan shi ya ɗaura kai.
Hanyar
Ko kuwa ya ga high tension ne, sai ya zo ya ɗauki kuɗin gidan shi ya ɗaura kai.
Hanyar wuta ne.
To kana ganin dole is illegal.
Dole.
In aka zo rusa, dole a rusa. Daga nan kuma sa tagging a cayi minista ya rusa ma mutane gida. In ka bincike kuma sai ka ga cewa su ne da laifi. Wani kila ya samu dama ne, an ɗan ɗiba mashi, gashi ka zauna, shikenan. To kaga yadda ake samun matsala kenan. So in ana magana compensation, Wike ya yi ƙoƙari sosai, kuma yana ƙoƙari duk sadda za a yi wani resource, ya yi ƙoƙari ya yi zama da mutane. Kuma idan aka yi ihu yana saurara, ihu din na mene? Bukatu ne, me za a yi? Dadin abin da muke son Wike da shi ke.
To duk wannan da ake ganin shi mai hayaniyan nan.
Duk hayaniya da kaga yake yin nan, in kai ihu zai saurare ka. Zai ce maka, ihu me kake yi kai? A'a, ga damuwa na, ga da to ai na ce a yi kaza. In kuma ya sa a yi ba a yi ba ne, a gaban ka zai kira mutum ya ce, ai na sa ka yi kaza, me yasa ba ka yi ba? To zai hukunce shi mutumin a idan ka kuma ka sani.
A idonka, na'am.
Sannan kuma ya ƙara kiran ku, to ku zauna, me za a yi, ya za a yi, ga abin da da muka yi, me damuwanku, me za a yi? To kaga yadda ake samu saukin wannan alaka kenan da shi minista na Abuja na yanzu da kuma mazaunin Abuja.
Mazaunin Abuja. Injiniya Shitu, matsayinka na injiniya mai masu shige shigen harka, na ji yadda yake bayanin dangantakanku da Wike, kuma muna ganin mu da ba ma kusa da shi, amma muna ɗan yawo Abuja, muna ganin irin ayyuka da ake yi nan da can. In aka ce Wike, me ke fara zuwa zuciyanka?
Aiki.
Ah, to.
Aiki.
Aiki.
Idan aka ce Wike, duk wanda ka tambaye shi bayan El-Rufai, Wike yanzu ya riga ya yi setting wani kamar record ne da zai jima kamun a yi breaking ɗin shi. Wato akwai abin da honorable yana jawabi. Wato wani lokaci shugabanci yana da wahala, amma sai ka kusa da shugaba sai ka gane wani irin shugaba.
Ba Kowane lokaci shugabanci akwai wahala.
Wato shi Wike, abin da yake faruwa yanzu shine a da ko shi El-Rufai lokacin da ya aiki ya yi da mu'amala da stakeholders, amma bai taba ɗauki area council a jikin shi kamar da Wike ya ɗauki area council chairman ba. Wike abu na farko da yake yi kamun ya aiki, banda wanda yake cikin gari wanda bai shafi chairmomi ba, kamar wanda za a ce aiki ne na kai tsaye daga federal government, to sai ya je ya yi zama da wannan ciyamomin, ya ce musu, a ƙauyenka me kake so? Akwai ayyukan da ya 10 kilomita, yanzu zai sake yi second phase. Kwanan nan zaka gani ana nan ana commission. Tun da aka dawo daga hutun sallah commission ake yi, kuma za a ci gaba da wannan commission har da karkara da suke ƙarƙashin Abuja. So abu na farko da yake zuwa ma ina idan aka ce Wike shine aiki.
To, wato wanda wannan da muke gani na gadojin nan a cikin ƙananan hukumomin area council ma ana yi.
Duka ana yi. Abin da yake faruwa shine, idan ka duba cikin wata 3 da ya zo, akwai ayyukan da gwamnatin baya suka kasa yi a cikin shekara 8. Amma zuwa Wike, within 3 months ɗin nan, wata 3, ya yi wannan ayyukan. To kuma a yanzu akwai ababa da dama da cikin garin Abuja, in ka duba da cunkoso da yake cikin garin Abuja yana da yawa. Da kuma rashin hanyoyi da mutane za su iya in suka ga mu'amalansu cikin gari su je su huta a wayannan abin nan karkaran, kaman places kamar irin Karshi, kaman Bwari, Abaji, Gwagwalada da sauransu. To yanzu duk wayannan area council guda shida gaba ɗaya suna da hanyoyi da yake musu. Gadaje ne, culvert ne, infrastructure ne, kamar youth empowerment kenan, skill center, duka yana ne yana yi. Amma a ko da haka kaga mutum baya cika gari. Muna kiran wanda suke kusa da shi da shi ma karan kanshi ya sake duba kamar harkan ilimi da harkan lafiya. Da kuma karkara har yanzu ba a duba harkan ilimi da harkan lafiya da hannun da ake duba wannan harkan gadaje, hanyoyi da kuma irin harkan ruwa na samun ruwan sha kenan, ba a duba harkan lafiya da harkan ilimi. So muna son ya sake amfani irin wannan kaman kuzari da yake sa a cikin aikin hanya, kowa zai iya gani, ya sa shi a harkan lafiya a karkara da kuma ya sa shi a harkan ilimi.
To, da yake Honorable Hashim Said Angama, da yake ba ku da gwamna, minista ne da ku, sai shugabannin area council kamar ƙananan hukumomi guda shida. Shi ministan nan akwai ma'aikata da yake ɗauka ko yake ba su mukami da sauransu. Ya kaga gudun ruwansa da zuwansa? Shin an iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, har ma kila ka canza tunaninka na democracy ɗin nan? Kun samu an ɗauki ɗaya, biyu, uku haka?
Eh to, Na wannan ɓangaren kan ya yi ƙoƙari.
minista. To kaga ranar na ashe ya kamata ka ɗan yi
A ba mai kai da zan yi dariya ba tuko, saboda akwai abin da mu muke nema.
To wannan
Ka san misali a cikin wayannan appointment da ya bayar.
Wato bai kai ga zaka yi dariya.
Bai kai ba tukun, amma waɗanda Allah ya ba su, kaga kuma mun ji daɗi tunda namu ne, yan uwanmu ne. Ko ba haka ba ne? So mun ji daɗi da wannan.
Alhamdulillah.
But akwai abin da mu muke anticipating ne.
Kafin anticipating din Appointment din so aka yi ma.
Yawwa. An ba ma special, me ake kira, mandate secretary youth, mun samu wannan.
Shi mandate secretary shine kamar shugaban matasa.
Shine Kwamishinan matasa kenan.
O commissioner ne, yana da office.
Yes, yana da office. Dan akwai kuma commissioner na local government.
To, ƙananan hukumomi.
Na ƙananan hukumomi.
Shi ma an ba
cikin kwamishinonin wanda muke da su kenan. Sannan kuma muna da shi, muna da me ake kira Civil Service Commission. Muna da ainihin chairman na Civil Service Commission.
Masha Allah.
Wanda ka san is constitution abin nan ne, wani sabuwar office ne aka kawo. To bancin hakan, gaskiya wayan na appointment mun ji daɗi. Kuma kamar yadda na ce a baya, na ce duk sanda kuka yi ihu zai saurare ku. To ihun nan da muka yi shi ya saurare mu, shi ya haifar da wannan office na director na commissioner na youth ɗin, wanda kuma yanzu Allah ya taimaka, commissioner youth ɗin ya canja shi, ya bashi wata office, kuma sai ya kai shi commissioner na aikan gona. To kaga wannan aspect zan ce mun yi, at least Wike ya yi ƙoƙari. Kuma abin da nake so a gane shine dama da wannan office take da shi ba zai ishe abin da mu muke anticipating ba.
Na gane.
Ko ba haka bane?
Na'am.
Amma mun san starting ne.
Starting ne. Bari mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu koma wato siyasa a wato Abuja FCT da kuma Abuja Area Municipal Area Council insha Allah. Masu kallon mu, ku bi mu a cikin shirin Da Ɗumi. Idan muka dawo za ku kai da shirin zai ci gaba.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Ina al'umman Najeriya daga arewa zuwa kudancin Najeriya har ma da Afirka gaba ɗaya. Gidan talabijin na Tozali da ke kawo muku shirin Kallabi, shirin da muke duba batutuwan da suka shafi al'umma kai tsaye.
Daga ya gama yawo hotel Ya gama yawo da haka, sai ki ga ya ga shi to me yasa zai aure ta? Duk abin da dama yake kwaɗayi a cikin aure, in ya aure ta zai samu, ya riga ya gama samun shi.
Mu bi ƙa'idojin rayuwa da waɗanda addinanmu suka gindaya mana na girmama juna. Kin fahimta? In muka yi haka a zamantakewanmu, a hulɗanmu a waje, wajen gidajenmu, to sai ki ga an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Wanda muke kawo muku shi a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare, inda muke sake maimaita muku shirin kamar yadda kuka buƙata a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 2 na rana.
Tozali TV, idon ku a ko'ina. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Masu kallon mu, barkanku da jimurin kasancewa da mu a cikin shirin Da Ɗumi-ɗumi daga gidan talabijin na Tozali, idon ku a ko ina. Sunana Muhammad Iskil Abdullahi, ni ke kasancewa tare da ku a cikin shirin. Kuma kamar da kuka je, akwai Injiniya Shitu Usman Cidawa, shine coordinator na haɗakar ƙungiyoyin 'yan asalin Abuja. Akwai Honorable Hashim Sa'id Angama, shine sakataren jam'iyyar APC a nan Abuja. Mun tattauna da su batun yadda al'amura suke tafiya a wannan yanki na Abuja mai muhimmanci. Yanzu kamar za mu shiga cikin batun siyasa tsundum. Honorable Hashim, akwai bayanai da muke ji na ƙorafe-ƙorafe a FCT, wato Abuja, a jam'iyyar APC. An ce akwai baraka.
Eh to, ka san abu ne wanda ta gaji, kamar siyasa ta gaji haka.
Ita siyasa wai ba a zaman lafiya ne?
A siyasa ba zaman lafiya ba ne. Ai shi yasa aka ce siyasa. Shi yasa aka ce siyasa. Saboda shi duk lokacin da ka shige ta, na farko ko a taka ka ko ka taka wani.
To fa.
To a lokacin da aka taka ka, za ka ji ciwo sosai. Idan kuma wanda ya taka ka ya iya yunkuri ya ce maka, "Dan Allah kai haƙuri, ni na san na taka ka, amma dan Allah kai haƙuri," za ka ji daɗi. To amma duk sanda aka ce an taka ka, ka zo ka wuce kuma, "Dan Allah ku bar shi a gurin." To kaga sandin ya samu sauƙi ba. To na farko zai nemi ya rama wannan takan da ka mai. Idan har baka iya furta ka ce mai ka yi haƙuri ba, ko kuwa in ya kasance cewa lokacin da ya kamata ka ce mai yi haƙuri baka iya ka gaya mai ba, sai da kila aka gaya ma ka je ka bashi haƙuri. Kaga kuwa na farko kai baka bashi haƙuri don son ka ba ne, ko kuwa don ka san ka taka shi ba ne. Ka ba dai bashi haƙuri ne don an sa ka ka ce ka bashi haƙuri.
Haka.
To in dai maganan crisis ne ko baraka a cikin siyasa ta gaji haka. But abin da daɗin abin yanzu shine nake tunanin a manya sun sa baki.
To manya sun sa baki.
Manya kuma sun sa baki, an constituting so many committee wanda za su duba wayannan al'amura.
Menene korafin 'yan siyasan FCT ne da suke da korafin?
To korafin kamar yadda kowace jam'iyya take da shi ne. Wannan ya ce ba mai daidai ba, wancan kuma ya ce ba mai daidai ba. Kuma kowa ya san cewa wancan ba mai daidai ba. Me ya kamata ku yi? Haƙuri, jawo shi jiki za ka yi. A duk lokacin da za a ce wai mutum ɗaya ne fa shi ne zai ce ga abin da nake so kamun mutane su haɗa kai su yi, to kaga dole a samu matsala. Abin da ake kira siyasan kenan. Wannan ya zo, wancan ya zo, a tattauna, a duba. Kuma siyasan ana yin ta ba dan jam'iyya ce, kuma dan mutane ake yi, ba dan mutum ɗaya ake siyasa So a duk lokacin da wai akwai mutum ɗaya da shi ne kawai fa sai in ya faɗa shi ne za a ɗaura a kai, saboda yana ga kuna gani kila yana da daman abin da zai iya muku wanda shi wani ɗin da yake da jama'an bai da shi da zai muku.
Ba dan mutum ɗaya ba.
To kaga kuwa an kama hanyar faɗuwa kenan. Saboda shi jam'iyya dan mutane ake yi.
An kama hanyar faɗuwa.
Idan aka yi jam'iyya ko wanda ake so ku bashi. Mu abin da muke ce kenan, idan aka ce wani ya je firamare, wancan ya je firamare, wannan ya kaɗa wannan, ku bashi, kuma me Allah ne bashi. To amma duk sanda aka ce wannan ya ci, an ɗauke an ba ma wannan, to kaga kuwa an samu matsala kenan. Kuma abin nan a bayyane yake, ba ɓoye ba ne, balle a ce a'a, an yi shi na ƙarƙashin ƙasa ba a sani ba. Yau misali muna nan a nan stadium, ni da kai muka faɗi siyasa, na samu mutane uku, ka samu mutum ɗaya, kuma kowa ya sani. A ƙarshen kuma za a ce an sunan ka ne ya fito, ba za a mai da mutane ba su san ma abin da suke yi ba.
Gaskiya akwai ciwo.
To kaga akwai ciwo. So a lokacin da kuma aka mun wannan abun, sai abin ya gagara. Wato sun samu nauyi a zuciyarsu zo su ce mu wani kai haƙuri.
Kai haƙuri, ba a kyauta maka ba.
Ka ce ba a kyauta mun ba, ka yi haƙuri ka zo mai wannan tafiyar tare. To kaga matsalar da muke samu kenan. Amma yau misali in ka samu wannan dama, in ka riga ka taka mutum kuma ko kuwa ka san ka mai laifi, kuma sanin kanka ne fa, wannan fa shine komai da ka sani. Don kowace jam'iyya a siyasance a jihar akwai wanda in ka bar shi fa ka bar jam'iyya, ko kuwa in ka bar shi fa ka rasa abin da kake nema. Akwai wanda ba za a yi wasa yanzu a kasan nan, mutum bai sai ce ba zai siyasa ba banda Tinubu kamun ma ya zo kenan, saboda financially otherwise ya sani. Haka zalika in ka je state akwai za ka samu akwai wanda fa baka isa ba ka ce ba za ka yi banda shi. Bari man gwada state ɗinka.
Kaduna.
Ka isa ka ce za ka yi siyasan Kaduna ba El-Rufai, ko da makiyinka ne?
A El-Rufai?
A giya. Duk ko da makiyinka ne, baka isa ka ce ba za ka yi siyasan Kaduna State ba El-Rufai ba.
Da dai masu irin su Makarfi ka ce.
Ina gaya maka kenan, ai na baka misali mutum ɗaya ne.
Na gane.
Ko ba haka ba ne? Ai akwai ire-iren su. Yanzu kaga ka ba da naka misali Makarfin, kuma ni na ba da misalin El-Rufai. To cikin mutane biyu nan ka isa ka ce ba za ka yi banda su ba? Ka ce kai you can stand on your own ko ma me?
Da wuya dai.
Kaga da wuya. So a lokacin da irin wa'annan ka ce musu da Allah ka bar su, to kaga kuwa ka faɗi. Duk inda kake da tunani sai ka faɗi, saboda suna da abin da za su iya yi. Idan suka ɗaga hannunsu sun barka kenan. To yau ko da makiyinka ne, in ka san cewa zai taimake ka siyasance, kai kusa da shi. In ka san cewa lallai shine kawai obstacle ɗinka, to abin da ga siyasan ta gaji shine kai kusa da shi, ka nemi wannan support ɗin shi. Wanda ko da ba daga zuciyarka ba ne, Allah ya san cewa kowa ya fito, ko ma mutane sun san cewa ka fito ka ce mai To kaga yadda abin yake kenan.
Ka ce wani abu na.
So a taƙaice an fara ɗauki wannan hanyar.
An fara sasanta.
A sasanta. Wannan kuma kamar yadda na ce, muna da manya. A duk lokacin da aka ce siyasa, idan mutum bai da ya zamanta dattijo a siyasa ba, to za a samu matsala. Saboda kowane su da ka sani akwai wanda za a je a same shi, kawai ku je ku sami wani, in ya ce kaza ya ce kazan nan, shikenan. To abin da muke ƙoƙarin mu gina kenan a cikin siyasar Abuja, saboda abin da ya faru a baya ya zama darasi Ma 'yan Abuja yanzu a siyasance.
Darasi. A siyasance. Injiniya Shitu, ka ji bayanin Honorable Hashim. Shin kana ga siyasar nan ta FCT za ta iya gyaruwa ko an gyara din, tunda an ce haka daga ta haka za a ci gaba, in ka dubi abin da ke faruwa ƙasa yanzu?
To, alhamdulillah, kamar yadda yi jawabi, a matsayina na shugaba yanzu na coalition, muna ƙoƙarin mu gani duk wani abin da za a yi shi ya zama mutane ne ake yi wa, ba don wani ko don party kawai, a'a, ya zama duk mutane ne. Yau zan yi encouraging daga kowace ɓangaren party, ko APC ko APGA ko Labour Party ko wace party, because yanzu ina riƙe ne da ƙungiyar mutane. Kuma wannan abun mu mukan zauna da su time to time, mu ba su shawarwari, mu ce ok, abin da ake yin nan, idan kuka ci gaba da haka kuka rasa shi yasa duk wasu benefit da ya kamata mu samu a matsayin mu na Abuja, gaskiya rashin wannan jituwan party, kamar yanzu a ce APC, tun da aka kafa gwamnatin Tinubu, kai ma ce na Buhari second time, faɗa ake yi har aka zo gwamnatin Tinubu. Abin da ka gan Tinubu ya ba mu, ya ba mu ne a matsayin shi na shugaban ƙasa da yake gani ya kamata ya mana adalci a ta wannan court judgment ɗin nan a ba mu minista. Shi yasa ya ba mu minista. Amma lokacin da za su ringa magana da murya ɗaya, duk wani abun da ya zo na bangaranci ko ba maka daidai ba, sai kai haƙuri, ka gani za mu samu ci gaba sosai. To amma rashin wannan haɗin kai yana kawo mana baraka, because su ne 'yan siyasa, su aka yi hidima wannan siyasan da su. Su suka san wa za a samu yayi abin da ya kamata. Kamar yadda ya jawabi a baya ce, yan arewa muna da 70% na wannan. Kaga akwai wanda su suke siyasan, sun san su wa ya kamata muka samu su a majalisa, kundin tsarin mulkin nan ma za a iya canja mana. Lokacin Goodluck mun samu wannan matsala, sai da aka yi first hearing, second hearing a floor of Senate, ba ma House of Rep ba, inda za a ba yan Abuja State House of Assembly. Amma ana third hearing, yan arewa suka shigo suka taka wannan abu. To kagan wannan muna gani idan suka yi haƙuri aka zo aka zauna, insha Allah za mu cimma So muna son muna kira da babban murya a zo a zauna.
Za ku cimma nasara.
Kamar yadda ne magana baya, maganan ilimi da sauransu, akwai yajin aiki da ake yanzu na ƙananan hukumomi da abinan malaman makaranta da sauransu. Yanzu ya wuce wata 3 ana wannan. Muna zama da Wannan wayanda ya kamata masu fada a ji, ruwa da tsaki, mu zauna da su mu tattauna so da mu ga yadda za mu zo ƙarshen wannan abu. So mu a kowane lokaci muna ƙoƙarin mu yi mediation so that kar a samu baraka.
Masha Allah. To, daga ƙarshe, Honorable Hashim, bari mu tafi siyasa irin ta Abuja Municipal Area Council, AMAC. An ce akwai zaɓe da za a yi kwanan nan. Ya abin yake?
Zaɓe nawa ƙananan hukumomi wanda za a yi ke?
Guda shida.
Guda shida. Eh to, yanzu dai an sayar da form. Akwai 'yan takarkaru kuma kowane local government.
Mutanen ku sun saya?
Mutane ba kowa ma ya saya. Kowace jam'iyya ta saya. Kuma at least abin zai zo da sauƙi. Sauƙin shi kuwa shine number na wayanda suka siya form. Akwai wanda suka sauka ganin cewa "A'a, bari ma in sauka saboda wata dalili." Akwai wanda kuma aka ce mishi, "Wani ka sauka, mu bar ma wani." Akwai wanda kuma suka ce su ba za su iya saukawa, sai dai sun yi ɗin, suka siya form ɗinsu. To kaga dama ne, kuma siyasa ce, kowa zai iya fito ya nemi abin da mutane shi suka ce nema, saboda so da yawa zaka ga siyasan ba kanka kake nema ba, ba mutanenka ne. To akwai wanda zaka ga cewa su nasu tunaninsu daban ne da kuma tunanin abin da mutane ke so. To yanzu dai siyasan ta gabato, kuma is particularly a AMAC. Allah ya sa shi chairman na local government yanzu, wato Honorable Christopher Mai Kalangu, shi dama jam'iyyar PDP yake, kuma tenure ɗin shi na farko a PDP ya ci zaɓen shi. Kuma currently Allah ya sa ya dawo kuma jam'iyyar APC.
APC.
To yanzu yana nan a APC, a kuma constitution na kundin tsarin mulki na me yake kira?
Tsarin mulki.
Kundin tsarin party na jam'iyya ta ce idan yau ka shigo jam'iyya da wanda aka tsara wannan jam'iyya da shi kun yi daidai.
In ji APC.
A inji APC. So da shi da wanda suke neman takara tun 2014 Ɗaya suke.
ɗaya suke.
Zai iya yiwu shi ɗin da yake Allah ya sa ya zo da gwamnati a hannun shi.
Akwai wuta a hannun.
Akwai wuta a hannun shi. Ko ba haka ba ne? So yana da wannan power, kuma a siyasance ya zamanto shugaba ta local government ɗin. Kaga kuwa automatically yana da ƙarfi a hannun shi.
Yana da ƙarfi.
Kawai abin da za a iya yi, ya zamanto kamar ya ke kira al'ada. A yi so ɗaya, a yi so biyu. Duk da dai na farko ya yi a can jam'iyyar APC, Yanzu kuma Allah ya kawo shi nan jam'iyyar APC.
PDP na.
To kuma abin ya riga ya zamanto kamar al'adu ne a kasan ma gaba ɗaya. Cewa mutum duk wanda yake gwamnati ya bar gwamnatin shi a siyasance ya dawo ta jam'iyyar, to yana samun fifiko, automatically ya zamanto shugaba a lokacin.
Saboda ya zo da mukami.
Saboda ya zo da makami. Duk to kaga tun can opposition ne a party take a wannan a local government. Sai Allah ya kawo shi dan jam'iyyar, shi local government chairman to wannan jam'iyyar, kaga automatically ya zamanto shugaba kenan a wannan jam'iyyar. Mu abin da muke duba shine ba za ka duba cewa wai dan ya zo yau bari ka yi bakin ciki da shi ba ne. Gwamnatin nan transition ne.
Wannan ya zo ne,
wannan ya zo ya tafi, wancan kuma ya zo ya tafi. To idan har tun daga sama local ga me ake kira shugaban kasa in ya zo burin shi ya yi sau ɗaya, ya yi sau biyu, to ban ga dalilin ma da za mu tsaya mu yaki juna ko kuwa mai faɗa ba ma. Kamar yadda muka faɗa baya, makamai ba su ishe mu ba. To me ma amfani da za mu tsaya muna ma faɗa?
Babu.
Kawai abin da ya dace da mu yanzu shine, okay, tun da ya riga ya zo, inda PDP yake, kaga za mu sa kafar wando ɗaya ne da shi, mu kada shi don muna son jam'iyyar mu ne ya zo. To kuma ta da Allah ya bayi shi wata hikima da dabara ya dawo cikin mu, kaga kuwa sai mu bar shi.
ya dawo cikin
In Allah ya ce muna da rabo nan da shekara ɗaya, biyu, uku, huɗu ya gama, sai mu ci gaba. Saboda haka duk abin da ciyaman zai yi dan ya cancanti ya dawo, wallahi bawan Allah na Christopher Mai Kalangu yana da shi.
To, da yake ba za mu bari a kamfen ba, bari mu je ga Injiniya Shitu. Wannan rigima na AMAC. Ya kake ganin al'amarin zai kasance? Ga shi dai za a zaɓe na ƙananan hukumomi shida, kuma kuna korafin cewa mutanen ku ba su cika samun damammaki ba. An ce ba sa son shiga siyasa ne, suna jin kunya ko suna jin nauyi. Me gaskiyar magana?
To, ita kamar yau inda ake ce rana ce na demokradiyya. Wato mutanen Abuja ba wai ba su son shiga siyasa ba ne. Mu ma muna son a yi da mu, a dama da mu, ya kasance a kulli yaumi mu ma muna cikin harkan abun nan na siyasan ƙasa, so da mu ma mu ba da namu gudunmanmu wajen tafiyar da tattalin abun nan na ƙasa. Amma daman da muke da shi is very limited. A da mutumin Abuja an ka ce mai ya zo Garki, ka dai gan Garki. To tsoro yake ji, yana ganin kamar ya zo Garki za a kama shi. Asalin mutumin Abuja ke. To shi yasa wannan abun da ake ta magana irin na gwamnati, sai lokacin da gwamnatin na jin na El-Rufai ya zo, a lokacin ya ƙara mana ƙarfin gwiwa. Shi ya fara bamu wannan damar. Ya ce lallai yana son in ba dan Abuja ba ne, duk wanda ya fita zaben ƙaramin hukuma ya yi haƙuri ya haƙura. Kagan wannan yana son ya jawo mu kenan. To ita daman gwamnati ko demokradiyya sai ka samu wanda zai ɗan ƙarfafa maka, ya supporting ɗinka, kamar yadda ya ce a baya, a samu support daga 'yan uwanmu na arewa. Amma to abin da yake ba mamaki, yawancin support ɗin da muke samu bayan kan mutane kamar Nasir El-Rufai, to muna samu ne daga 'yan kudu. Abun mamaki kenan. Of recent an je public hearing na alternative means determine da abin nan na mazaunin Abuja da 'yan ƙasan Abuja. Kusan kwamiti ɗin gaba ɗayan kudu ne. Abun yana ban mamaki, menene dalilin abin da ya sa 'yan arewa ba su participate ba? Abin ya ban matukan mamaki. To wannan abin da yake na siyasan ita Abuja Municipal Area Council, muna kira da babban murya a har a yanzu akan cewa mu 'yan ƙasa da mazaunin Abuja mai haƙuri. Muna da area council guda shida ne kawai. Yanzu ka ɗauki Kano, tana da area abin nan, tana da 44.
local government
Amma mu guda shida ne. Kuma ka duba landmark ɗin da kuma in terms of population da development da wayansu irin hidima na yau da kullum, Abuja ta yi nisa yanzu ma jihohi da yawa. To tunda muna da shi kaɗan ne, mu zauna a duba sare-saren da za a yi, kamar yadda shi honorable ya bayani. Tunda wannan second term ne, kuma babu inda mutum zai dawo da gwamnatin shi kuma a sake a ce zai bi layi a yi zaɓe da shi, sai a ce to wane ce gashi in muka zauna a wannan abun ya za mu yi kaza, ya za yi kaza, sai a tafi da wannan. Kuma yawancin matsalolin kuma da ake samu, ana samun matsala ne na wajen mutanen da ba wai siyasan suke son kamar irin a tura asalin irin wanda ya kamata su dace ba. Wani kawai za a iya ganin tunda ina da dama yau zan iya faɗa a ji ko kuma in kawo wani kuma in sa shi ya yi. To sai ya kawo wanda bai dace ba. To shi yasa ana ganin kamar wanda muke tura su ne best among us. Abun ba haka ba ne. So ba ma jin kunya a ce mu hito a dama da mu. Muna nan a shirye. Kuma yanzu zan gaya maka, duk wani fannin da kake nema na harkar rayuwa ko appointment za a yi yanzu, wallahi muna da mutane Abuja da retired generals. Abun da mai wahala kenan, har retired generals muna da shi, medical doctor ne, aerospace ne, engineers ne, mene, duka muna da shi, inda duk wani ɓangaren rayuwa za mu yi mu ba da gudunmawa.
Gudunmuwa. To Allah ya sa mu dace. Daga ƙarshe, Honorable Hashim Said, wani kira za ka yi ga mutanen ku na wato Abuja da dukkan abubuwan da ya kamata su tattara hankalinsu a kai wannan rana ta dimokuraɗiyya?
To, na farko shine Allah Ubangiji ya haɗa kawunanmu.
Amin.
Babban abun kenan, mu so juna. Kuma wannan democracy da muke ciki, muna da yaƙinin cewa wata rana mu ne gaba.
Alhamdulillah.
Saboda duk abin da muke ƙoƙari muke ƙorafe ƙorafe a kai yanzu, tunda an fara da maganar minista, to sanin kanka in Allah ya taimaka za a zo kai haka ne, ba za a samu a yi wannan abun lokaci guda ɗaya ba. Amma tun da Allah ya sa aka samu minista, mun san kamun a ce election nan mai zuwa, ina da yaƙinin cewa sai mun sake samu wani abu da za mu yi wanda da ba ma yi in muna da wannan. Saboda haka kawai abin da nake so in jawo hankalinmu shine mu yi haƙuri, kuma duk abin da ya zo wanda za mu iya yi magana, to kan mu yi faɗa kai. Mu je da korafinmu ko da kukanmu, mu yi magana su ji mu. Idan muka yi magana, in suka saurare mu, sai mu ba su lokaci, mun san za su yi. Amma mu ba za mu yarda da cewa kullum a cewa in za a ba da appointment Wanda ya shafe mu Abuja, sai mun tsaya mun je mun yi zanga-zanga tuku kamin a bamu wannan abun. Yana ci mana tuwo a kwarya. Saboda haka muna roka cewa duk lokacin da abin da ya shafe FCT ne, a duba duk wani level da kake so a Najeriya, mu FCT muna da shi. In kana neman capacity, muna shi, exposure muna da shi. Saboda haka duk lokacin da aka ce wannan appointment an ce a ba ma 36 state including FCT, to na FCT din a bayar, ba sai mun yi hayaniya ko mun ɗaga murya tuku kamin a bamu ba. A san cewa fa gidan nan namu ne, mu muka kafa gidan nan, ba wai an zo an samu tsuntsu ba ne. Muna nan a ciki kuma muna noma a ciki. So muna so yanda aka bar wa Lagos a mu haka, su ban mu, mu mu ji da kanmu. Mu ba mu ce a ba mu city mu riƙe ba. Akwai kauyuka, local government guda shida ne, guda ɗaya ne kawai cikin municipal, ko ba haka ba ne? So in aka ce aka ba mu damar nan, kaga gobe za mu yi election namu, House of Assembly, mu yi governor, mu yi ƙara ciyamomi. To mu ɗin da za ka ga mun samu dama. Amma ba haka ba, za a ce yau the whole FCT aka zo appointment, za ka duba duk sanda za a appointment ya kai 100, da kyar ka ga ƙwaya ɗaya daga FCT. To mu nawa ne ciki?
Ku nawa ne? To Allah shi kyauta. Injiniya Shitu Usman Cidawa, me magana ka ta ƙarshe?
Ok, magana na na ƙarshe, ina kira ga masu fada aji da su duba matsalan Abuja cikin hikima da kuma kamar rahama. Su yi ma mutanen Abuja agaji. A duba constitutional, because most of our issue are constitutional issue.
Issue ne, batu ne na kundin tsarin mulki.
Kuma yanzu akwai Constitutional Review Committee da ake yi. Muna son su yi amfani da wannan dama su sa kukanmu a ciki. Na biyu, muna kiran ga shi shugaban kasa, wato President Ahmad Bola Tinubu, ya sa ido wanda ya ba su alhakin tafiya da harkan Abuja, yana da duba su wajen magana appointment da wasu magana inclusiveness, kamar a zo da kowa.
Jawo kowa a jika.
Sannan na kira da shi ministan Abuja da kamar yadda yake aiki a harkan birane da kuma titina da sauransu da ruwa, muna son ya ba da hikima a harkan ilimi da harkan lafiya. Wallahi ƙauyuka ana shan wahala a harkan ilimi da harkan lafiya. Sai kuma maganan yajin aiki da ake na malamai, a sa hannu. Ina jin issue ɗin kamar yadda na faɗa, muna zan ba zan ce komai yanzu ba, kila za mu samu lokaci na musamman mu zo mu tattauna akan wannan harkan, amma muna nan mu gani ya za mu yi mediating a zo ƙarshen wannan. Amma da Allah a sa hannu a yi ending, ko yaran nan sun jima a gida, kuma yanzu kusan wata 3 kenan ana tafiya wata 4, har yanzu makarantun Abuja suna yajin aiki. Da na abu na ƙarshe, wannan democracy day da ake celebrating yau, mu 'yan Abuja muna ce duk wani democracy da mutum ɗaya zai zama yana kuka, to bata cika incin asali, kamar Aristotle inda yake ce wai democracy na mutane da mutane su kaddama da abin da suke so da suka yi gaba ɗaya. To mu 'yan Abuja har yanzu an bar mu a baya, ana treating ɗinmu kamar second citizen a namu ƙasanmu. So mu ma muna son mu zama Nigerian citizen a yanda za a ba kowa daman da shi ma zai iya contributing a ci gaban ƙasan.
Masha Allah. Muna godiya ƙwarai, Honorable Hashim Sa'id an gama da Injiniya Shitu Usman Cidawa. Cidawa shine coordinator na wato haɗakar ƙungiyoyin 'yan asalin Abuja, wato 'yan Abuja kenan. Honorable Hashim Sa'id an gama shine sakataren jam'iyyar APC a nan Abuja. Mun gode ƙwarai da kasancewa tare da mu da kai. Za mu sake samun dama saboda mu faɗaɗa. A madadin Rabiu Adam, abokin aiki da haɗa da ku, sunana Muhammad Iskil Abdullahi ke cewa fi amanillah. Wassalamu alaikum.